Labaran nishaɗi. Rahama Sadau da Maryam Sanda na cikin mutane da suka fi tashi a intanet a ƙasar Najeriya a shekara ta 2020. Tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood Rahama Sadau ce mutum ta huɗu da ta fi tashi a intanet a shekara ta 2020 a Najeriya. Sannan kuma Rahman ta shiga jerin mutane da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafin matambayi baya ɓata wato Google a shekara ta 2020 a Najeriya, inda ta zo ta tara daga cikin mutum 10. Haka zalika a bayanan da shafin Google ɗin ya fitar, Maryam Sanda ita ce mutum ta tara cikin 10 da suka fi tashi a bana intanet a ƙasar Najeriya. Shafin Google yakan fitar da kalmomi da kuma sunaye da mutane suka fi bincikawa a shafin duk shekara a kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma shafin kan yi wa sunayen rukuni ne, inda ake da rukunin mawaƙa da waƙar kanta, da wasanni da 'yan fim da fina-finan kansu da kuma tambayoyi. Ga alama dai Rahama Sadau ta shiga wannan jerin ne sakamakon wani abin da ya faru da ita a watan Nuwamba shekara ta 2020 ɗin, inda aka samu hatsaniya a intanet bayan ta wallafa wasu hotuna tsakanin masu goya mata baya da masu sukarta. Hotunan da ta wallafa ɗin sun jawo har wasu suka yi sabo na kalmar ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya jawo babban tashin hankali. Ita kuwa Maryam Sanda, matar da ake zargi da kashe mijinta ne a shekara ta 2017, ta shiga jerin ne bayan da a farkon shekarar nan, wato a watan Janairu, wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta zartar mata da hukuncin kisa ta hanyar rataya.